صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عين الرحمة الربانية القائل إنما أنا رحمة مهداة، وعلى آله وصحابته ينابيع العلوم والحكم، ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المحتوم والكاتم المحمدي المعلوم مولانا أبا العباس الشيخ أحمد التجاني القائل إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع فما وافق فخذوه وما خالف فاتركوه. ورضي الله تعالى عن خليفته ووارث سره ومدده وإمداداته مولانا أبا إسحاق الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله السنغالي الخولكي القائل تسترت عن دهري بطه محمد ومن كان للمختار من فك آمنا فما درت الأيام رفعه وما درت سماتي مساكنت أحمد قاطنا، فأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا بكنذية أو كنت قبل تعارف تحرك من ذا السر ما كان ساكنا. السادات الحضور، manya-manyan malamai, manya-manyan shehunnai, manya-manyan limamai, manya-manyan muƙaddamai, wa bil akassi limamin wannan gari mai albarka na Cape Coast nan ƙasar Ghana, tare da na'ibinsa, tare da sauran manya-manyan malamai an yaminin wa an shimalin, saboda kasancewan bakunta ba zan iya kama sunan ɗaya bayan ɗaya ba, na da iya riƙe sunan Malam Hammadu kawai, da sauran ‘yan uwa iyayenmu rijalan wa nisa'an kibaran wa sigaran, da kuma ɗan uwa da muka taho da shi Said Zakariya Sise, kadimu hadarati Imam Mahi Sise, kuma kadimu hadarati Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, wanda muka taho da shi daga Accra, tare da Said Imran Gali Sise, tare da Saidi Abdulrahman Tokarari, tare da sauran dukkanin manya-manyan bayin Allah wanda suke wannan guri, ‘yan uwana almajirai muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A hakikanin gaskiya muhadara guda biyu da aka gabatar a wannan jilsa ɗin, da za a ce a kowace muhadara a ɗauki nukuɗa guda ɗaya a tattauna ta bitafsili ta wadatar an gama maulidi. Ɗan uwa Malam Muntaka wanda shi ya fara hawa wannan guri yayi karatu, ya ba mu wani karatu mai girma, amma kuma ya mana wani aiki irin na malamai, ya lakkasa karatun ya yi somari nashi, ya ba mu shi a cikin ƙananan kalmomi. Amma wallahi karatu ne wanda girmansa da darajansa ta kai a rubuta shi bi midadi zahabi wal fiddati ala auraqil lu'lu'u waz zubarjadi. Ya ba mu karatu cikin soyayyar manzan Allah. Sa'annan ya ba mu karatu cikin ilimin abin da ya shafi ilmu tariqati, ilmu shari'ati, ilmul haqiqa, wanda karatu ne mai daraja mai matsayi, wanda in ba a irin wannan jilsa ba, ba ko ina ake samun irin wannan karatun ba. Malami na biyu shi ma ya zo ya ba mu karatu mai matuƙar mahimmanci, ya mana ta'aliki, ya allaka mana, ya mana sharhin wannan aya ta suratu Bara'a, aya ta 24.
Wanda malamai suke ce mata ayatul mahabbati, ya warware zare da abawa a kanta, kuma shi ma ya sake komawa gidan jiya. Ma'ana magana akan maratib na addinin Islama, wanda daman Shekul Islam radiyallahu anhu shi yake faɗa: wala yaku kishiruddinu hazzu muhibbina balil lubbi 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 mahda ata'i. Yana magana yana cewa: aya rabba Jibril al-amin fasabbitan ala sunnati al-hadi quluba ula'i wala yabtalina Allahu bizayyi wal hawa na'ishu ala al-baydali yawmi liqa'i wala yaku kishiruddinu hazzu muhibbina balil lubbi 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 mahda ata'i. To wannan lubbin lubbi mahda ata'i ɗin nan akan su suka ware zare da abawa, suka mana magana akan me ake nufi da addinin baki ɗayanta, bi maratibi hassalasa min martabatil islami ila martabatil imani ila martabatil ihsani. To wannan su ne maratib na addini wanda saliki zuwa ga Allah yake bin su, yatadarraju ilaiha saliku ila Allah tabaraka wa ta'ala, min maqamil islami ila maqamil imani summa ila maqamil ihsani. A cikin maqamul islamin nan ana so bawa yayi tahaqquqin maqami guda uku. Na farko at-taubatu, summa al-istiqamatu, summa taqwa. Kaga wannan abu guda ukun nan tandariju tahta martabatil islami, tana ƙarƙashin martabatul islami ne wanda ake so bawa yayi tahaqquqinta kafin ya ƙetare ta zuwa ga martabatul imani. A martabatul imani ita ma tandariju tahtaha salasu maratiba, akwai martaba guda uku wanda ake so ka ƙara haƙƙaƙa su: as-sidqu waddu ma'aninatu wal iklasu. Kaga wannan su ma suna ƙarƙashin martabatul imani ne. In ka sallami nan ka zangaro martabatul ihsani, wanda shine anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To nan ma ka sake zuwa wani gaba mai girma, nan ma akwai maratib guda uku wanda zaka haƙƙaƙa su: al-muraqabatu wal mushahada wal ma'rifa. To in ka haɗa ka jera su tartiban abjadiyyan dai baka maratib guda tara: at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa wal ikhlasu wat tuma'ninatu was sidqu wal mushahadatu wal muraqabatu wal ma'rifa. To a nan matakin ne ake cewa mutum ya san Allah. To wannan fa duk sun ba mu shine a cikin wannan karatu a gurguje. To alhamdulillah, wannan munasaba na Maulidi babban munasaba ne. Munasabar ta ita ce ta hada hasaku da yawa, ta zama na zul anwari wal khairati wal fiyudati. Saboda kasancewar munasaba a wannan watan, to ba ƙaramin munasaba ba ne, saboda girman watan da muke ciki, saboda girman wannan wakati da muke ciki. Saboda idan mun kalli wannan wata shaharu Rajab, yana daga cikin al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ware su a cikin watannin nan guda 12, salasatun surdun wa rajabun fardun. Wanda mai Alburda yana faɗa mana: tamdil layali fala yadruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhurul hurami. Wannan al-ashhurul hurum ɗin nan da Allah ya ware guda uku, sai Allah ya ware guda ɗaya, shine Rajab, Rajabul fardi. To daga cikin kasa'is da Allah ya tara wa wannan wata mai albarka na watan Rajab, bidayatan a wannan wata na Rajab ne hasken Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi intiƙali daga tsatsan Sayyiduna Abdullahi zuwa ga mahaifar Sayyidatuna Amina. A wannan wata kenan. To kaga a wannan wata ashe wata ne da ya ɗauko mana wani haske mai girma. Sirrin bayyanan bashariyan manzon Allah a alamun nasuti an kulla shi ne a wannan wata ɗin. To kaga in ana maganan wata mai alkhairi, an zo Rajab an zo ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce watan Rajab watansa ne, watan Sha'abana watan al'umman annabi ne, watan Sha'abana watan annabi ne, watan Ramadana kuma watan al'umman manzon Allah ne. To kaga abin da wannan wata ya kawo mana na farko kenan bidayatan. Muna magana akan alkasa'is wal mazaya li shahari Rajabil fardi. Muna magana akan darajoji da martaban shi karan kansa wannan wata din. Sa'annan a wannan wata Allah ya ƙara azurta mu da Imamuna Ali karramallahu wajhahu. Kuma a wannan wata Sayyidina Rasulullahi yayi Isra'i da Mi'raji. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kadiyyar ta faru ne a cikin wannan wata mai albarka. Kuma a wannan wata ne Allah ya azurta mu da samun Maulana Sahibul Faidati Tijaniyyati.
Aba Ishaq Sheikh Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Asingali Alkaulaki. Shi yasa muke cewa ahalan habibi bi Rajab shaharun ba za fihi ajab barhamu kashiful hijab abul ma'ali war rutab. Saboda haka wannan wata ta tattaro mana alkhairi baki ɗaya. Shi yasa Larabawa suke ce mata wato shaharul asabbi. Shaharul asabbi ma'ana watan kwarara. In an ce al'asabbin nan, ma'ana dai iya zama watan kwararar rahaman Allah. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun. Allah ya ce a cikin kwanaki na zamani akwai wasu annafahatun rabbaniya, ma'ana busowan iska irin ta halaran Allah. To aka ce a Rajab an fi busowa fiye da kowane wata, sai ta zama na shaharul asabbi, watan kwararar rahaman Allah, watan tarban baiwan Allah. To in aka ce mun zauna irin wannan munasaba na maulidin manzon Allah a wannan wata din, to ai kaga mun zama na kawai wa nurul akwanil mutakawwinati ne kawai. Albarkil asta'i bi muzunil arbahi almali'ati li kulli muta'arridin min albuhuri wal awani, da wanda ya zo da ƙwarya, da wanda ya zo da guga, da wanda ya zo da kofi, kowa da ya zo ne ya kamfata kawai a cikin wannan kogi din. Saboda an zauna ne ana ambatan ainur rahmatir rabbaniya, manzon Allah. Ainur rahmatir rabbaniya. To wannan ainur rahmar rabbaniya ɗin nan da muka zauna muke ambatansa, to a nan ne kuma ainihin Allah yake sauke mana azyal algamama, ma'ana giragizai na rahmaniya. Domin ambatan bayin Allah ma kawai in an zauna an yi da'ira ana ambatan waliyan Allah, bayin Allah, bi dhikri salihina tatanazzalu rahmatu was sakina. In ana ambatan bayin Allah, to rahama da nutsuwa tana sauka. To kuma ina ga a ce Annabi Muhammadu ake ambata? To in annabi ake ambata, to wannan wani irin abu ne? To ashe in ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin wata da'ira ilahiyya, da'ira rabbaniya ce. In kace kana zaune a haziratul qudus ma baka yi ƙarya ba, gurin da ake ambatan annabi, wa alamu anna fikum rasulullah. Kuma ma zikirtu fi majlisin illa kuntu hadiran zalikal majlisi. Duk yanda aka yi da'ira ana ambatan manzon Allah, to wannan gurin annabi yana zuwa wannan guri. To ka ganin gurin da muke zaune wata wato buku'a ce muhammadiyya, ma'ana wata dausayi ce ta annabi Muhammadu. Saboda shine ainihin rahmar rabbaniyya, ma'ana mabubbugar rahmaniyan Ubangiji. Allah shine ar-rahmanu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ya aiko manzon Allah ya zamana shine mabubbugan wannan rahmaniyan Ubangiji ne. Ya zamana in bawa yana neman ya samu rahamar Allah, to bawa zai biyo ta kofan manzon Allah ne. Innamallahu huwal mu'ti wa ana al-qasimu. Shi Allah bayarwa yake yi, inji annabi, ni kuma ni ne nake rabon kayan Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mana annabi Muhammad ya zamana alwasitatul uzma bainal khaliqi wal makhluqina. Annabi ya zamana shine wasiɗa tsakanin Allah alkaliku da mu kuma almakhluqina. Ma'ana annabi shine alhijabul a'azzam, ma'ana mafi girman hijabin nan wanda babu yanda za a yi bawa ya keta wannan hijabin ya je zuwa ga Allah. In aka ce wannan as-sa'ir ila Allah ne, to yana cikin tafiya zai tadda wannan alhijabul a'azam shine manzon Allah. Ma'ana babu wata alaƙar da zaka kulla mubasharatan da halaran Allah, halara rabbaniya, dole sai ka biyo ta halara muhammadiyya. Fa anta babullahi ayyi mur'un atahu min gairika la yadkhul ya rasulullah. Haka amiru shu'ara ya faɗa, ya ce eh kai ne kofan Allah ya rasulullah, kai din kai ne, kai ne kofan kuma kai ne mabudin kofan. Antal babu wa antal miftahu, kai ne kofan Allah din kuma kai ne mabudin kofan Allah din. Man atahu min ghairika la yadkhulu, duk wanda ya zo gurin Allah in ba ta kofan manzon Allah ba ne, to ba da a bashi dama ya shiga ba. Sabilu salamin fi iktifa'i siratihi huwa al-babu lil maula wa laysa siwahu. To lokacin kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci komai, ana hadaratul ama wa damsi, hadaratul budun zati, halaran da ba wanda ya san Allah a wannan halara din. La matma'a li ahadin fi nailihi wala fi ma'rifatihi a wannan halara din. Hadaratul hahuti kenan. Kana Allah wala shay'a ma'ahu. Lokacin Allah shi kadai ne, ba wani abu a tare da Allah. To da Allah yana so halitta su san shi, sai Allah ya halicci Annabi Muhammadu. Allah na faɗa bi lisani hadratihi kuntu kanzan makhfiyan, wa fi riwayatin ukhra kuntu kanzan makhbu'an lam u'raf Fa ahabbtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa bi arafuni. Allah ya ce ni wata taska ce boyayya wanda lam u'raf, ba a sanni ba. Kaga wannan lam u'raf ɗin nan ta toshe maka kofan sanin Allah in ba wai ta cikin Annabi Muhammadu ba. Shine babu ma'rifatillahi lam u'raf. Allah ya ce ba a sanni ba. To amma fa ahabbtu an urafa, Allah ce sai ina so a sanni. To kaga nan an samu tanazzuli min alamil hahuti ila alamil lahuti kenan. Fa ahabbtu, wannan kalmar nan ta ahabbtu nan ita ne ɗakin Allah a wannan alami na alamul lahuti. Fa ahabbtu an urafa. To tunda haka ne, fa khalaqtu kalkan fa bi arafuni, sai na halicci wata halitta, wannan halittar da na halicce tan to da shi suka sanni. Shine Shekul Islam yake faɗa mana, fa Ahmadu sirru zati wa zati sirruha tasawa ala idrakihi jildu wahina bikan ziyatin aw kuntu qabla ta'arufin, ko kuma aw kunta qabla ta'arufin taharraka min za sirri ma kana sakina bizaka badat tashtitu min nahwi sirrihi wa ulliktu min zaka zamani ila huna. Yace fa Ahmadu, ya ce kaga manzon Allah Ahmadu wallahi shine sirrin zati, shi sirrin zatul aliyati ne, kuma wa zati sirruha, ita ma zatul aliyati sirrin manzon Allah ne. Tasawa ala idraki lijal duwahina bikan ziyatin aw kunta qabla ta'arufin. To kaga wannan na maka magana akan hadisin kuntu kanzan maqfiyan lam u'raf fa ahbabtu an urafa. Wannan fa ana magana ne ba halittuwa ta halitta a lokacin ba, ba wani sararin samaniya ko ƙasa ko menene da aka halitta a lokacin. To sai Allah sai ya halicci ruhin nan na manzon Allah domin a samu tanasulul arwah, domin Allah ya halicci sauran arwahu daga ruhin annabi. Ana minallahi wal mu'minuna minni. To a wannan alam ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya damƙi ƙabda nuraniya na addurratul baida, ya ce kun abdi Muhammadan wa bil izzi mumajjadan wa mukassasan. Allah ya halicci nuraniyan hasken manzon Allah a lokacin ba sama ba ƙasa ba mala'ika ba kowa ba komai, daga Allah sai annabi Muhammadu. A lokacin annabi ya tabauta wa Allah a cikin hujubatu, yana bauta wa Allah da irin kaifiyar da ba wani wanda ya taɓa bautawa Allah da wannan kaifiya ɗin in ba shi manzon Allah ɗin ba. Ya bauta masa a cikin tun alamul arwa. To a lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala daga wannan ruhin aka samu tanasulul arwah, aka halicci sauran ruhi na annabawa da sauran ruhin halittu baki ɗaya. An samo shi ne daga wannan ruhi ɗin, saboda tanasulul arwah, al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha iktalafa. Kaga wannan ana maka magana akan alamul arwahi kenan. To da wannan ruhi na hasken jalalan Allah da hasken jamalar ruhin manzon Allah, da shi aka hada aka halicci sauran arwahul kainati. Saboda in aka halicci ruhin dan adam da mujarradin hasken jalalan Allah, to dan adam ba zai iya zama a wannan alam din ba, dan adam zai koma zuwa ga Allah ne kawai. To sai aka ɗauko hasken jalala rabbaniya aka haɗa da hasken jamala muhammadiyya, sai aka halicci ruhul bashariya. To kaga wannan shine awwal mawjudun awjadahu Allah min hadratil ghaibi kenan. Farkon saman da Allah samar da shi daga halaran babu shine farko annabi Muhammadu. Kafin Allah halicci komai. Wasu sai su ce to ai Annabi Adamu shine Abul bashari, shine baban halitta, shine baban talikai. In Annabi Adamu shi Abul bashari ne, annabi Abul arwahi ne ai. Da al arwahu da al ajsadu wanne aka fara halitta? Abinda Ibn al-Farid Sultanul Ashiqi ne yake faɗa a cikin wani baiti nasa ko ya takallamu ala lisani hadratul muhammadiyya, yana cewa wa inni wa in kuntu Ibnu adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bu'ubuwati. Ka san bayan Allah in suka narke a cikin halaran Allah, suka narke a cikin halaran manzon Allah, to wata rana suka yi insijami, sukan ari harcen halaran Allah su yi magana. Abinda Abu Yazid al-Bastami yake faɗa, subhani ma a azama sha'ani. To kaga wannan yana magana ne lokacin ya shiga cikin halin sukuru. In kuma ɗan adam ya shiga cikin halin sukuru a ƙa'ida, to ana ɗauke alƙalami a kansa. Fala tulimma sakrana fi hali sukurihi faqad rufi at-taklifu fi hali sukurina anna ko haka malaman su bai suka faɗa. Yace kar ka zargi mutumin da yake cikin halin sukur, ma'ana ya sha giya ta halaran Allah ta sa shi maye, yana waɗansu maganganu. Saboda a lokacin faqad rufi at-taklifu fi hali sukurina anna. To sai ka ji suna aran harshen halara rabbaniya suna magana.
Kaji na cewa sabahani ma a azama sha'ani. Abu Yazid al-Bastami, tsarki ya tabbata a gare ni, me ya kai sha'ani na girma. A lokacin shi Abu Yazid al-Bastami din babu shi, Allah ne a gurin, yana magana ne bilisani hadratul ilahiyya. Kamar yadda in kana karanta Alqur'ani kace innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Kaga wannan kai tsaye kawai kana magana ne akan ka, la ilaha illa ana fa'buduni, ba la ilaha illa anta ko la ilaha illa huwa kace ba. Kuma fa'buduni kace, ba fa'buduhu ko fa'buduka ba. Kuma sa'an nan wa aqimis salata li zikri kace, ba fa aqimis salata li zikri ko li zikrika ba. To kaga nan ma kana magana ne bi lisan hadratul ilahiyya. To haka su ma bayi suna irin wannan, suna magana da harshen halaran manzon Allah. Shi Sultanul Ashiqi ne kenan, Ibn al-Fari yana cewa wa inni wa in kuntu Ibnu Adama suratan, in na zama dan Annabi Adamu a gangan jiki, to ku je ku tambayi Annabi Adamu, fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati, a jikinsa akwai wata ma'ana wanda tana nuna cewa ni babansa ne. Ku kalli jikinsa da ku ga ai sunan Muhammadu ne a rubuce, ma'ana na nuna cewa in shi ya zama Abul ajsadi, to ni Abul arwahi ne. To saboda haka al-arwahu su aka fara halitta kafin a halicci al-ajsadu. Su al-arwahu an halicce su ne a alamil malakuti, shine alamul arwah, alamul zarri kenan. Ma'ana lokacin da kaga dan adam a duniya, ba wai ana nuna maka a lokacin ne aka halicce shi ba. In kaga an haifi ɗan adam a duniya, ma'ana lokacin ne aka ƙaddara masa zuwa wannan alam ɗin. Da ka iya samun ɗa ne mahaifi ya haife shi, amma in an bincika a ruhi wannan ɗan ya girmi wannan mahaifin, shi mahaifin kawai ya girme shi ne a gangan jiki. To kaga ruhi na gaba da jiki kenan. Tunda ruhi na gaba da jiki, to Annabi Muhammadu na gaba da kowa a halittar Allah. Tasattar fil albasi wal kaunu kulluhu mazahiru albasan li hadha al mukassisi. Tadawwara fil atwari iskana wahdahu tanakkara an ainil basir al mufahhisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yamamtu Rasulullahi taha al muqaddasa an niddi wal ajdadi aslan muassasa rasulun wa aslin nasi ma'un nasi fala insa fi dhaka zamani mu'annisa. Wa hatta ba da linnasi qarman muqaddasa. To kaji, to wannan shine yake nuna maka rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Yana nuna maka girman Annabi Muhammadu da ruhinsa inda ya gabaci halitta. Tasattar fil albasi, Annabi Allah ya zitirce shi cikin albas, ma'ana alhujbatu a nan. To kaga fal kaunu kulluhu, duk halittar nan da ka gani, mazahiru albatil lihazal mukassasi, ma'ana wani mazahir ne na tajalli na wannan mukassasi din, ma'ana wannan keɓancacce din wanda Allah ya keɓance shi, Annabi Muhammadu kenan. Fa ahlan wa sahlan marhaban summa marhaban mata ja'ana al-maqsus sirri wa mukhlisi uhanni'u nafsi summa yawmi wa shahrahu kaza baladan qad massahu khayra akhmusi wa fihran wa Abdullahi summa aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkusi. To kaga a nan gurin Allah na nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya fara samar da shi kafin Allah ya samar da dukkanin sauran ka'inatu baki ɗaya. Sai Annabi ya zama na shine Abul arwahi, ma'ana baban dukkanin wani ruhi. To Annabi shine Abul arwahi baki ɗaya. Yanda Annabi Adam ya zama Abul ajsadi kenan. Shi ma'ana baban gangan jiki ne. To da wannan ruhin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya halicci wannan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wannan nuraniya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wancan alam din, a alamul malakutin nan, tana ta bautawa Allah a cikin ujubatu wanda ba wani halitta wanda ya san wannan lokacin. Wannan hasken shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta intiƙalinsa, ya ɗauko shi har Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyanar mana da wannan hasken nan ta shugaba alaihi salatu wassalamu ta fito a zahiri yanda bayi za su iya ɗauka, yanda bayi kuma za su iya kallanta. To a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya ɗauko wannan nuraniya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a yi intiƙali da ita daga wancan alam ɗin zuwa ga wannan alam ɗin, to a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya halicci Annabi Adamu.
Ma'ana Allah ya halicci Annabi Adamu ne da Sayyidatuna Hawwa'u da sauran dukkanin halittu domin su yi dakon wannan nuraniyan nan na Annabi Muhammadu, domin su yi dakon hasken manzan Allah, domin su ɗauko hasken manzan Allah su kawo. To a lokacin shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mala'ika ya je ya damƙo damƙi na ƙasa daga dukkanin nau'i na ƙasa, da ja da baƙi da fari, a lokacin da a zo a kwaɓa a halicci jismaniyan Annabi Adam alaihi salam. To a wannan lokaci mala'ika shi ya ɗauko wannan nau'i na ƙasa, aka zo aka ajjana shi bima'i Tasnim domin a halicci alhaikalul jismani, ma'ana sura adamiyya kenan, ma'ana gangan jikin Annabi Adam wanda za a halitta. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta wannan haske, aka ɗauko shi, aka halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, aka ɗauko wannan haske aka saka a tsatsonsa. To wannan ɗaukan haske a sa a tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalamu shine sirrin kalifancin ɗan Adam a doron ƙasa. Ma'ana Allah a cikin dukkanin jinsi da nau'i na halittu, Allah ya khassase ya mayyaze, Allah ya zaɓi ɗan Adam shine zai zama ya ɗauki kilafa rabbaniya a alamin nasuti. Saboda Allah ya ƙaddara zuwan manzon Allah a jinsin ‘yan Adam. Shi yasa malamai suka ce, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a jinsin mala'iku, to da su suka fi kowa. Da ya zo a jinsin aljanu, da su suka fi kowa. Da ya zo a jinsin rauhanai, da su suka fi kowa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauko Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya ce, to wannan shine khalifa na. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan kiɗabin fa Allah yana magana ne da manzon Allah. Ayan Alqur'ani, amma sai maganan ta zo a usulubi na muzakara, a usulubi na tunatarwa. Wa iz qala rabbuka, ana faɗawa Annabi. Wannan wa iz ɗin a gurin malamai suka ce azzarfiya ce, ma'ana wa zukur ya Rasulallah. Wa zukur, ka tuna mana ya annabin rahama. Yau ga Allah na sauke Alƙur'ani wa Annabi, amma a cikin Alƙur'anin da Allah ke sauke wahayin, wai sai ana cewa Annabi ka tuna mana ya Rasulallah. Ka tuna wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka tuna ya Rasulallah, lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, dan sanya khalifa na a doron ƙasa. In an ce khalifatullahi, ma'ana khalifan Allah wanda shi zai khalifanci Allah a doron ƙasa, wakilin Allah kenan. Me mala'iku suka ce? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. To nan mala'iku suna mamaki. Daman tun suna wucewa kofan aljanna suna ganin jismaniyan Annabi Adam a zira'i 60, suna cewa Allah me kake nufi da wannan halittar ne? Suna mamaki. To har aka zo lokacin da Allah ya busa wa wannan halittar ruhi, bayan wannan halittar ya tashi kuma sai Allah ya bujuro mala'iku ya ce wannan halittar fa da kuke gani fa shine khalifa na a doron ƙasa fa. Sai mala'iku suna ta'ajjubi, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, ga munan wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Yanzu Allah ka rasa wanda zaka sa kalifanka a doron ƙasa sai wanda yake barna yake zubar da jini. Ga munan wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, muna maka tasbihi muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah ya ce na san abin da ba ku sani ba. To wannan inni a'lamu ma la ta'lamuna nan, to a nan karatun yake fa. Inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san wani abin da ba ku sani ba. Wannan abin da ba su sani ɗin nan ba shine Allah ya rakabar da nuraniyan manzon Allah a jikin jismaniyan Annabi Adamu. Shi yasa dan Adam ya cancanci kilafa rabbaniya a alamin nasuti. Sabida in ka ɗauki halittun Allah baki ɗaya, min al-farshi ila al-arshi, anwa'ul makhluqati wal kainati as-sufliya wal ulwiya, Ba wani wanda Allah ya mayyaze shi ya kassace shi kaman ɗan adam. Ba wani halitta mai girma da martaba da isa da cika da kamala kaman ɗan adam. Me ya ba wa ɗan adam wannan takrimi ɗin? Sabida annabi ya zo a cikin ‘yan adam. Wannan zuwan annabi a cikin ‘yan adam ɗin nan shi ya bayar wa halitta, shi ya bayar wa halitta ko kuma shi ya bayar wa bashariya wannan girma ɗin. Inni a'lamu ma la ta'lamuna. Sai ɗan adam ya zama ya cancanci kalifancin Allah a doron ƙasa. To saboda kalifancin Allah wani abu ne mai girma, duk wanda Allah ya ambace shi da kalifanci aka ce da aka ga sunansa ma ta zo a rarrabe ne, a rarrabe. Ya Dawudu inna ja'alnaka kalifatan, ko haka Allah ce annabi Dawud da mun sanya ka ka zama kalifa. To da Allah ya ɗauki kalman kilafa rabbaniya aka jingina wa annabi Dawuda, ka duba sunansa da aka ga kowane harafi zaman kansa yake yi. Sunan ta tsatsage saboda girman kalifancin Allah. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To ka duba annabi Adamu shi ma sunan nasa an ambata masa kalifancin Allah. To saboda girman kalifancin Allah tabaraka wa ta'ala, to sai Allah ya tsara wannan, duk fa ana tsara wannan jerin gwanan ne domin a fitar maka da annabi Muhammadu. Su dukkan sunan wannan sunan su alwasa'il. Alwasa'il ma'ana wasu wasa'il ne Allah ya tsara, amma ainihin ainul muradi maqsudi da hadafin shine annabi Muhammadu. Ana ta shirya wasu maratibu ne da darajatu da maƙamatu, ana ta shiryawa, sai ka gama leƙawa kaga wai me ake so a yi ne, sai ka ga daga ƙarshe fi muntahal maqamati wal manazil wad darajati, sai kaga ana nuna maka shugaba fa ake nufi, shi ake so a zo gurin, shi ake so a nuna maka. To ɗan adam da Allah ya tara masa al'anasirul mutafarrika fi ajnasil maklukati, ɗan adam shi Allah ya tara masa. An halicci mala'ika daga haske, Allah ya ɗauki haske ya sa a jikin ɗan adam. An halicci aljani daga wuta, Allah ya ɗauki wuta ya sa a jikin ɗan adam. An halicci dabba, an sa masa sha'awa, Allah ya sa wa ɗan adam. To duk abin da Allah ya raba wa sauran ajnasul maklukati, shi kuma albashar shi kuma ya tara. Mun fahimci wannan karatu? Shi mala'ika Allah ya halicce su a jisaman ne nuraniya, su ba su da ɗabi'atu shahawati wal gadabi, su zallan ɗabi'atul aqli wal ilmi wal ma'rifa, su nuraniya ne, babu zulmaniya tattare da su. Shi kuma ɗan adam wani irin halitta ne da Allah ya halicce shi, da Allah ya halicce shi sai Allah ya rakkaba masa unsiri nurani da kuma unsiri zulmani. Me ake nufi da unsiri nurani? Ma'ana ruhaniyansa min alamil malakuti kenan, min alamil arwa. Jismaniyansa kuma min alamin nasuti ne, an halicce shi ne min dinin lazibin. Abinda mai deliya yake faɗa mana, shaksun takan nafahu surayya wasura wal jismu kuwina min hadidil irmadi fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu zali sama'ihi bi tasaudi wal mar'u bainahuma makafata furqadi. Wai fa wannan dan adam ne ake kawwana maka shi, unsur guda biyu ne shi, shi nurani ne kuma shi zulmani ne, shi malakutiyi ne kuma shi nasutiyi ne. To kaga dan adam shine wannan Allah ya tara masa wannan fididdun bididdin hayyar al-aqla wal lubba kenan ba. Allah ya tara wa dan adam wannan. Aka ɗauko ɗabi'an da aka sa wa dabba, ɗabi'ar sha'awa aka sa wa ɗan adam, ɗabi'ar fushi aka sa wa ɗan adam, ɗabi'an haske aka sa wa ɗan adam, ɗabi'an wuta aka sa wa ɗan adam. Sai ya zamana al'anasir mutafarriqa fi ajnasil makhluqati wal kainati mujtami'atun fil insaniyya. An tara ta wa ɗan adam. Sai ɗan adam ya cancanci ya zama kalifan Allah. Allah ya ɗauki amana ya miƙa wa sammai, suka ce ba za mu iya ba, ƙasai ba za mu iya ba, dutse ba za mu iya ba. Amma saboda ɗan adam shine a'azam al-makhluqat, sai Allah ya ɗaura wa ɗan adam wannan aiki mai girma na ɗaukan kalifancinsa. Saboda menene? Saboda annabi Muhammadu, saboda manzan Allah. Allah ya kawo shi a cikin jinsin ‘yan adam. To da aka rakaba wannan haske a jikin sayyidina Adam alaihi salatu wassalam, na annabi Muhammadu kenan. Bayan an rakaba wannan haske, annabi Adam alaihi salam ya kwanta yana bacci. Yana cikin bacci sai Allah ya ɗauki haƙarƙarinsa na hannun haguna sai ya halicci sayyidatuna Hawwa ummul bashar. Ya tashi sai ga sayyidatuna Hawwa tana zaune akan kujera, kyakkyawan mace. Sai ya tambaye ta, man anti ko kuma man takuni, wane ne ke? Qalat Hawwa'u, tace sunana Hawwa'u.
Yace limaza summiti Hawwa'u, me yasa ake ce miki Hawwa'u? Tace li'annani khuliqtu min al-hayy, an halicce ni ne daga rayayye, shi yasa na zama Hawwa'u. Ma'ana an samu Hawwa'u ne min al-hayati. Yace wa man takuni, wa kika kasance? Tace imra'atun, mace. Yace limaza summiti imra'atan, me yasa ake kiran ki da imra'atu? Tace li'annani khuliqtu min al-mar'i. Sai mika hannu zai taɓa ta. Faqalat al mala'ikatu ma ya Adamu, mala'iku suka ce masa ka bari tukunna. Qala walima wa qad kalaka Allahu li, me yasa kar ku ce kar na taɓa ta bayan Allah ya halitta min ita? Qalu hatta tu'addi sadaqaha, ai kan ka taba ta sai ka bada sadakinta, wannan shine sharaɗin aure. Qala wa ma sadaquha, menene sadakin? Qalu lahu an tusalli ala sayyidina Muhammadin. Kaji fatun a lokacin fa wai a nuna maka annabi fa shine awwal.